Sako ya shigo. Da haka dai a yau mun kawo ƙarshen labarin namu a na uku kenan, darasi na uku, sai kuma insha Allah gobe sai mu ɗora a darasi na huɗu. Shine yake cewa wato muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki wato ya karɓa mana ayyukanmu, ya biya mana buƙatocinmu duniya da lahira. Sannan kuma ya ce Allah ka ƙara mana wato, Allah ka ƙara ma sahabbanka wato yarda, ke sahabban annabinka yarda. Yawwa, a ƙarshe ce ya Allah ka ƙara ma sahabban annabinka yarda, ka sanya mu a cikin bayunka masu koyi da su, ka sanya mu a cikin bayunka masu ƙoƙarin aikata alheri kuma masu ƙoƙarin nisanta sharri. A ƙarshe sai mu ce Allah ya datar da mu, ya karɓa mana ayyukanmu, ya biya mana buƙatocinmu duniya da lahira. Wato wannan shine ƙarshen labarin wanda ya wannan fassara ɗan uwanku na musulunci Adamu Rabi'u Soja Suleiman Basari, ɗan asalin ƙasar Nijar da ke zaune a ƙasar Libya. Wannan shine ƙarshen labarin kamar yadda muka ji shi. Yawa, to yanzu mun ƙara darasinmu na uku insha Allah, sai kuma gobe idan Allah kai mu a darasi na huɗu sai mu ci gaba da darasin namu yadda za mu ji wato gwargwadon iko. Wannan shine ƙarshen labarin. Kamar da yadda muke kira kullum zuwa ga 'yan uwa, wato shi addini abu ne na al'umma ta duniya, bai taƙaita ga su wane da wane ba. Kowa da gwargwadon iko abin da za shi iya yi domin ya ciyar da addinin shi gaba, wato ya kawo ma addinin shi ci gaba kenan a rayuwa. Kada ka zamna kana da damar da Allah ya baka wadda za ka iya wani abu addinin kai ƙaru ya ci gaba, ko musulunci da musulmi su ci gaba, sai ka yi zaman ka ka kame hannuwanka ka ƙi aikatawa. To idan ka riƙe hannunka daga damar da Allah ya baka, to sai Allah ya tambaye ka, wato kasancewar kana da wani abu da za ka iya gudanar, amma ka yi zamanka baka gudanar ba, ka kame hannuwanka ka bar malumma da fama su kaɗai, tunda su ne suka karanci addini kuma suka san shi suke aikata bakin gwargwadon ikon su, to sai ku bar su da aiki su ɗai. A'a, su ma malumma ai ba su kaɗai suke son aljanna ba, aljanna kowa na neman ta ko. To da za a zo yanzu a ce za a ba da aljanna, sai ka ji za a ba su su kaɗai, kaga za ka yi ƙoƙarin kai ma ka samu. To me yasa kuma wurin aiki ba za ka yi aikin da su suke kamanta ba? Su suna fama su karantar, su yi wa'azi, su yi tafsiri, su ilmantar, su faɗakar, su yi umarni da kyakkyawa, su yi hani da mummuna. Kai ma kana son aljanna, amma kuma ba za ka yi aiki yadda suke kamanta ba su ma. Kenan sai ka yi ƙoƙari kai ma gwargwadon iko abin da Allah baka na wato dama, ilimi ne gare ka, kuɗi ne gare ka, wadata ce, mulki ne, wani matsayi ne Allah baka a rayuwa, suka yi ƙoƙarin wato kai ma ka ba da gudunmuwarka ga addini. Su malama za su faɗakar, su yi wa'azi, su karantar gwargwadon ikonsu. Su ma masu kuɗi da masu mulki da masu jin daɗi, duk kowa da wadatar da Allah hore mai da gwargwadon ikon abin da Allah ya bashi, Allah ya san damar da ya bashi, da haka sai ya ba da gudunmuwar shi gwargwadon ikon shi. To idan mutane suka yi wannan, malama suna karantarwa, suna wa'azi, suna faɗakarwa, suna umarni da kyakkyawa, suna hani da mummuna, masu mulki da masu kuɗi suna ba da tasu gudunmuwa, mutanen gari kowa na ba da tashi gudunmuwa cikin addini, sai kaga addini ya haɗu, ya ƙarfi, ya samu wato haɗin kai, musulmi sun zama masu ƙarfi, suna faɗa a jiya, sannan sun haɗa kansu kuma suna wato gwagwarmaya domin ciyar da addinin su gaba. Sai kaga Allah ka musu taimakon shi, ya kawo musu sauƙin matsalolinsu, sai kaga sun samu ci gaba a rayuwarsu. Amma idan suka zamna kowa kame hannun shi daga abin da yake da iko a kai, sai kaga matsaloli sun yi yawa, sun tarwace, mashakil daban-daban su zo su haddabe su, kuma Allah ya ƙi taimakon su, ya hita batun su, ya bar su da dubarar su, saboda abin da ya umarce su ba shi suke aikata ba. Da haka wannan shine abin da ya dacewa ga kowane musulmi, gwalgwadon abin da yake da damar na aiwatarwa ga addinin shi, ya ba da gudunmuwar shi ga musulunci da musulmi, domin wato a gudu tare a tsira tare. Wannan dai shine tunatarwar mu zuwa ga 'yan uwa musulmi. Muna yi muku fatan alheri. Allah karɓa mana ibadodin mu, ya gafarta mana, ya gafarta mu uwayen mu, ya biya mana bukatocin mu duniya da lahira. A ƙarshe sai mu ce ma 'yan uwa sai mu haɗu a darasi na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ma'assalam.